Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 40. Idan biki a hankali ba, yaron nan zai gaya miki abin da zaki kasa haɗa ido da shi. Ya ce ba za ki iya samo masa mace mai irin quality ɗin matarsa ba. Ko ya auri wata ba zai masa adalci ba. Idan kin gane shi kenan, idan kuma sai ranar da ya miki hands free shi kenan. Yau na manta ban gaya miki ba. Juma'an nan mai zuwa za su tafi China tare da matarsa. Magana auren nan ki batta a yanzu. Kamar ya gaya mata ranar mutuwarta, ta ce ban gane ba. Da ita zai tafi China? Akan me? Akan matarsa ce, kuma ya isa. A fusace ta ce, wai me yasa kake min haka ne? Wallahi ko bangon duniya zai je sai an yi magana aurensa da Safiya. Alhaji ya yi murmushi ya yi shiru, ya ƙyale ta ci gaba da abin da ke gabansa. Ummi da Rehan kuwa suna zaune a toilet, yana ta murza mata dilka a bayanta, ita kuma tana shafa a fuskarta. Salma, ta daga kai ta kalle shi take, Salma kuma, ba ki kika ce in dinga kiranki da sunanki ba? Cikin shagwaba ta ce, to ba da ba ne? Ya yi murmushi yana faɗin lokacin da ba kya so na ko? Yanzu ma ina doubting. Ta yi masa shiru, ta mintsine shi a gashin ƙafarsa, ya janye ƙafa yana dariya. Wai wannan abin ba zafi da nake murza miki kuwa? Ya yi magana yana leƙa fuskarta. Ai ba murza ma kake sosai ba. To ai gani nake kamar zai miki ciwo. Me amfaninsa? Laushin fata yake ƙarawa, ta bashi amsa. Wanda wannan laushin wane kike nema kuma? Idan ba so kike in ji miki ciwo ba. Ta tashi tana faɗin zauna, tsora kai, kai ma yi maka zan yi. A'a ni bana so. Ba za ki bani wahala ba. Ta riƙe hannunsa tana shafa masa a fuskarsa tana murza tana dariya. Ta ce so nake kai ma ka yi kyau, in ga ka yi glowing. Duk wannan kyan bai miki ba? Ta yi dariya tana shafa masa a jiki. Ta gama ta ɗauko wata roba an rubuta sirrin tsirai glowing scrub. Ta kalle shi ta ce wannan fa? Scrub ne na gida zan gwada maka, ka san mutanenmu suna da kaifin basira. Amma wasu sun fi son sayan na ƙasashen ƙetare. Kuma wannan ɗin ya fi kyau, komai na cikinsa natural ne. Rehan dai kallon Ummi yake yadda take masa bayani. Ya yi murmushi ce ki wanke mini fuskata. Wannan abin ya dame ni, duk ya maƙale min a gemu. Ta wanke masa fuska, ya tsaya yana kallon madubin toilet ɗin, sai ya ga kamar an ƙara fuskarsa haske. Ta yi dariya ta ce daga yi ɗaya ma kenan, sai ka kwana biyu kana yi sannan za ka fara tantancewa. To ka tafi zan yi wanka, dilka ta bushe. Ya mata wani irin kallo ya ce ban gane in fita ba. Ta ɗan kwaɓe fuska ta ce wanka zan yi. To ai ina zama na kika ce in zo in shafa miki abu, yanzu kuma kike korata? To ai dama iya shafa min nake son ka yi, hannuna baya kaiwa tsakiyar bayana. Tun da ni na shafa miki ni zan ɗaure ki. Ni ma kalle da kika ɓata min jikina da wannan. Sai na sake wanka. Yayi magana yana cire vest ɗin jikinsa da duk ta yi yalo. A rayuwar Rehan yana matuƙar son soyayya da kulawa. Sai da ya auri Ummi ma ya gane haka. Dan da shi duk hakan baya gabansa. Kuma a hankali Ummi na rage kunyarsa da take ji. Bayan sun fito daga wanka ya zauna da ita a gaban madubi yana shafa mata mai. Ya jona hand dryer zai busa mata da gashi. Da cikin madubin ya kashe mata ido ya ce ya dai? Wanka da miji ya fi lada fa. Sai wani ɓata rai kike yi. Kuma kin fi fita da na wanke ki. Yayi magana yana murza fatar ta yana murmushi. Auda ba na fita? Gaskiya dai, ki dinga biya na ina miki wanka, ina shafa miki kayan shafe-shafenki, kuma in miki wanki. Ki dinga biya na, idan ina miki sai kin fi fita. Ummi ta ce, kalli agogo sai makara kake yi. Kuma sai na kira Alhaji na gaya masa wasa kake da aiki, ba ka fita da wuri. Yayi dariya ce sai in ce masa ke kike hana ni fita. Kika tsare ni da soyayya na kasa fitowa. Miƙewa tai tana faɗin kai baka jin kunya ko? Kamar ba za su rabu ba haka ya shirya suka fita falo. Ta raka shi gaban motarsa ya tafi. Ta koma ciki ta yi ta fama da aiki. Dan kaf ɗakunan gidan nan kullum sai ta shiga kowanne ta gyara. Wajen ƙarfe 12 ta kammala aikinta. Bata karya ba sai a lokacin. Ta yi farfesun kifi da dankali. Ta koma falo ta zauna tana karyawa. Ga ƙamshin turaren wuta yana tashi, ga TV na yi. Ta ƙare falon kallo, ta kalli kwanon hannunta, ta yi murmushi. Ta ce dukkan yabo da godiya da kirari su tabbata a gare ka. Tsarkakakken sarki da babu wani kafinsa kuma babu wani bayansa. Sarkin da ni'imarsa da yalwarsa ba su da iyaka. Ta furta hawa yana taruwa a idonta.
Bata taɓa tunanin irin wannan rayuwar ta ‘yanci ba. Ta ɗaga wayarta ta kira Maiduguri. Sun daɗe suna gaisa, bayan sun gama ta kira Rehan. Sun daɗe suna waya suna hira, sai da ya ce mata zai shiga mitin sannan ta katse wayar. Kasancewar kifin da ta ɗiba ta yi farfesu da yawa Rehan ya kawo, da haka ta tsibi yin girki da kifin. A cewar ta a kai wa dakta wani, wani kuma a kai gidan su Rehan. Dan Rehan ya riga ya bata damar duk lokacin da take son yin alkhairi. Ya bata dama ba sai ta tambaye shi ba. Tun la'asar da Rehan ya dawo gida ya ci abinci, take lallaɓa shi ya kai abincin nan, amma sai yawo yake mata da hankali. Dan Allah MD, ka kai abincin nan kar yayi sanyi. Zan kai. Yauwa, tafiyar mu fa next week ce in Allah ya kai mu. Jiki a sanye Ummi ta ce, ka gaya mami zancen tafiyar? Me yasa kika damu ne? Zan gaya mata insha Allah. Kar ki damu, ba wata matsala in Allah ya yarda. Zan kai abincin da daddare, yanzu so nake na kasance da ke. Wuni muka yi fa ba ma tare. Da ya shiru bata ce komai ba. Ya fuskanci tana tsoron abin da zai biyo baya idan ya sanar wa mami tafiyarsa China da ita. Dan ita a san samunta kawai ya ƙyale ta yi tafiyarsa. A but ɗin mota ya saka abincin. Bayan ya yi sallah magariba ya fara zuwa gidansu Ummi, sannan ya tafi gidansu. Bai san Alhaji ya gaya mami zancen tafiyar ba, ya fara shiga sashen Hajiya. Suka gaisa ya ajiye mata abincin. Dan ya san idan ya kai wa mami ba burge ta zai yi ba, ƙarshe ma ta ci zarafin abincin. Bayan sun gama gaisawa ya shiga sashen mami. Sai dai yanayin fuskarta ya nuna masa akwai matsala. Mami, ina wuni? Nemi wuri ka zauna. Ta yi magana ba tare da ta amsa masa ba. Ya zauna yana sata kallanta. Ni na haife ka ne ko wace mummunar yarinya? Wace irin tambaya ce haka mami? Me kuma ta yi? Yanzu Rehan har kayi riƙar da zaka tsallake magana ta kace zaka ɗauke ta ka tafi China? Ta hau magana ka banzatar da ita ko? Rehan ya ce, wallahi mami, Alhaji ne ya shirya tafiyar. Ba laifi. Rufe min baki. Ina magana kana magana. Na kusa kawo ƙarshen auren nan. Na fuskanci ba haka suka ƙyale ka ba tunda ka fara bijire min. Kuma aure kai da Safiya babu fashi. Umarni nake baka ba shawara ba. Na soke tafiyan nan. Ya yi mata shiru. Ta ci gaba da ci masa mutunci daga shi har Ummi, tare da aibanta Ummin yadda take so. Da ya ta gama bai tanka mata ba, ya tashi ya bar falon. Bayan fitarsa Nihal ta fito ta ce, mami, don Allah ki dinga sassauta adawa da auren nan. Kina ganin fa kin gama bambaminki, ko amsa ki bai yi ba ya tafi. Mami ta ce, shi ya isa, ba haifi ɗan da zai bijire mini ba akan mace wallahi. Nihal ta kalli mami ta ce, idan kuma Safiyan ita ma ya mata hakan fa, ya so ta kamar yadda yake yi wa wannan. Tunda kin ga yanayin halinsa ɗaya da Alhaji. Mami ta ce, gara Safiya, wannan ai tawa ce, ba wani abu. Nihal ta numfasa ta ce, to mu kuma fa, wasu fa za mu aura, mu ma a yi mana yadda kike yi mata kenan? Cikin mamaki ta ce, au, goyon bayansa kika fara yi kenan ya wulaƙanta ni? Nihal ta yi murmushi ta ce, a haba dai, kawai dai wani hasashe nake yi. Allah ya kyauta. Ummi kuwa ta sha kwalliyar dare tana jiran dawowar Rehan, amma yanayin yadda ya shigo ya tabbatar mata da akwai matsala. Ko kallon inda take bai ya wuce ɗaki, jikinta ya sanyi, ta shiga tunanin ko ta yi wa Rehan wani laifin ne. Amma ta ga lafiya ƙalau suka rabu, hakan ya tabbatar mata ba ita ta yi laifin ba. Bayan mintuna 30 ta je ta leƙa ɗakin da ya shiga, ya kwanta ya da ciki, tana son shiga, amma idan yin irin wannan birkicewar tsoronsa take ji, don haka ta ƙyale shi. Da safe ma ko karya bai ba, dan tana kicin ya tada motarsa ya fice, sai ta ji gaba ɗaya duniya ta mata zafi, kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ihu. Shi kuwa ga damuwar abin da mami ta yi masa, ga tausayin Ummi, har cikin ransa yake jin idan ya auri Safiya ba zai iya mata adalci ba, dan jin Ummi yake a kowane sashi na zuciyarsa. Sannan duka duka ma yaushe ya auri Ummi da har za a ce ya kawo wata. Ya ji ba zai iya cewa Ummi ya janye tafiyarsu ba. Hakan kamar zubar da ƙimarsa ne tare da ƙimar mamun da ta kasa ganewa. Don haka ya ji ba zai iya cewa ya fasa tafiyar nan da Ummi ba. Ya san kuma koyaya Alhaji zai tsaya masa. Sai ƙarfe 4 na yamma ya dawo gida, ya kwaso gajiya sosai da sosai, sai dai kamar mai aljanu ya koma normal, har yana ce mata gajiyar da ya kamar ya yi gudun kwana 5. Ta biye masa ya gama cin abinci ya koma falo zai yi kallo, amma ta bar falon ta koma ɗaki. Ya bi ta ɗakin ya tada ta ta fito da kayan wardrobe tana gyarawa. A ɗan shagwaɓe ya ce, yanzu fi sabilillahi biki aikin nan ba sai yanzu da na dawo? So nake na zauna a kusa da ke mai hira. Ta ɗago da idanunta ta kalle shi, ta kau da kanta tana turo baki ta ci gaba da aikinta. Ya ƙarasa gaban ta yana cewa, wai madam meye ne? Me ne miki? Cikin rauni ta ce, kai zan tambaya me ne maka?
Kawai ka share ni har da canza ɗaki, kuma ni ban san mene maka ba. Sai yanzu za ka dinga yi mini wasa? Ba zan yi hirar ba. Ta yi magana muryar tana rawa saboda shagwaba. Oh, sorry Khairin Nisa'i. Ba ki min laifi ba. Ba na son laifin da ba naki ba ya shafe ki ne. Kin san idan ina fushi sai a hankali. Yanzu ba gashi na sako da kaina ba. Ai idan ke kika yi min laifi ke zan yi wa. Ba na son ɓata miki rai ne alhalin ba ke kika min laifi ba. Ni ba ruwana da kai, har da wani canza ɗaki. To ka tafi kenan. Kwaso maka kayan ka zan yi na mayar maka ɗakin da ka kwana, ni ma na huta. Ya kwashe da dariya yana rungumo ta jikinsa, ya ce ke idan wani ya gaya miki wannan tatsuniya za ki yarda? Raba ɗaki da ke? Ke ko a baki ya yi miki ma'ana? Iya wuya muna tare, sai dai ki ta haƙuri. For now dai a yafe min laifina. Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce to ba ni cin hanci. Da me? Cikin nutsuwa ta ce ka fasa tafiya da ni, saboda hankalin mami ya kwanta. Ba na son ta yi min fushi da kai. Ya yi saroro yana kallon ta. Ya maza ya ce ba na ce miki zan kula da komai ba? Ai ba za ta ki ba. Da ya murmushi ta ce na san akan maganar ne kai fushi jiya. Idan damuwarka ta wurin aiki ce ina ganewa. Haka ma idan mami ce. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba wani abu, ka je ka dawo. Rayhan ya ce ba yadda kike tunani ba ne. Za ta amince fa. Honeymoon za mu je. Ta waro ido ta ce wani honeymoon kuma? Me ya rage? Wani honeymoon za mu je yi? Ai ka gama honeymoon ɗinka a nan. A'a fa, ga aiki ga stress. Gara mu je mu samu isasshen lokaci mu ci soyayyar mu babu hayaniya. Da ya magana yana sumbata bakinta. An kai ruwa rana sosai da mami akan tafiyar nan. Alhaji ne ya tsaya tsayin daka akan tafiyar. Ya ce idan Rehan ya dawo ai zancen auren Safiya. Duk da Farida ta san surukar Ummi ba ta son ta, amma bata zaci Ummin za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa haka ba. Ummi ta je ta yi masa sallama akan tafiyarsa China. Duk wanda ya san Ummi a baya ya ganta a yanzu, ya san a cikin ni'ima take. Iyaken da fatar ta yi kasan tana samun kulawa. Nur ta dinga murna jin Ummi za ta je China, har da cewa ta gaida mata da Bursili. Kwanciyar hankalin Ummi ya tsaya Farida a rai. Sai ta riƙa jin cewa Kausar ya kamata a ce tana cikin wannan kwanciyar hankalin. Intisar dai ga ta can a cikin daula, amma mijinta baya ɓamɓaruwa. Gashi ya juya mata baya. Ashe tun kafin aure ya kai ta aka yi mata allurar family planning. Wai ya fi son su gama cin amarci kan su tara yara. Babu wanda ta gayawa, daga baya kuma abin ya bata matsala, ciki ya ƙi zama. Wadda ya auro kuma ta samu ciki, sai wulaƙanci take fuskanta iri-iri. Ga Kausar ba makaranta ba mijin aure, duk da ga kyau ga kwalliya. Abdul kuma babu ƙwaƙƙwaran aikin yi. Saura kwana 3 tafiyar, Ummi da Rehan suka je Maiduguri. Mariya kamar ta haɗiye Ummi. Su ma sun yi farin cikin ganin Ummi. Rehan ya masa alkhairi sosai. Suka gaya mata a lokacin bayan bikin ta dakta yana zuwa ya kawo masa ziyara kuma ya kawo masa 19 ta arziki tare da duba lafiyar Mariya. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Ummi ba. Karamcin kawu Yahaya ya sanya ba ta taɓa manta da shi a cikin addu'o'inta. Kuma da a lokacin da ta samu abin alkhairi take kai masa da iyalinsa. Jin mami ta matsa akan magana auren Rehan ya sa jikin Ummi ya sanyi. A baya tana ganin babu wani abu idan Rehan ya ce zai ƙara aure. Amma a yanzu fargaba ta shige ta da tsoro. Dan a gabanta mami ke kiransa tana jaddada masa magana auren. Ko ma Safiyan ta kira shi wai za ta gaishe shi. Tana iyaka ƙoƙarinta wajen kar ta nuna masa wani ɓacin ranta. Dan tana ganin idan ta yi masa hakan ba ta yi masa adalci ba. Sai ta ji gaba ɗaya tafiyar ma ta fita daga ranta. Sai dai suna barin ƙasar ta ɗan samu nutsuwa, musamman da kullum tana tare da Rehan tana shan soyayya da kulawa kala-kala a wurin matashin mijinta. Sun samu zuwa wurare masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali, ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga manyan manajojin su Raihan, wanda suke kasuwanci tare. Shi yake kula da komai nasu, kama daga masauki zuwa abincinsu da sauran buƙatu. Ummi bata taɓa tunanin ganinta a koda airport ba, sai gashi ta keta hazo har ta bar ƙasa Najeriya. Babban abin da ya ba Ummi mamaki bai wuce yadda bata ga mutanen ƙasa suna muzanta halittarta ba. Sai ma bayan shirya musu wani cin abinci da manajan ya da iyalansa da wasu daga abokan kasuwancinsu, suke cewa wai basu taɓa ganin baƙar fata mai kyan Ummi ba. Da aka fassara mata da Turanci abin da suke faɗa saboda galibi ba sa iya Turanci. Mamaki abin ya bata, wai idanta mai kyau da fatarta. Har ta fara tunanin ko ba'a suke mata, amma suka dinga layin yin hotuna da ita. A duk lokacin da suka fita shaƙatawa sai mutane su ta kallonta.
Har wasu su nemi ɗaukar hoto da ita. Sai su yi ta masa tambayoyi, musamman idan ta shigar Hausawa. Dole ta fi sa riguna a baya akan kayan Hausawa. Dole Ummi na ƙoƙarin kare mutuncin aurenta da matansa kawai take gaisa ta hotuna. Sai da kishi Rehan ya kasa ɓoyuwa. Sun fita bakin wani ruwa da daddare shan iska, take tambayar Rehan, "MD, da Allah mutanen da gaske suke? Ko dai zagi na suke da suka ce ina da kyau?" Ya ja hancin ta ce, "Idan na faɗa ai ba kya yarda. You are beautiful, baby." Ta saka hannu ta shafi fuskarta, ta ce, "An ce wai fararen fata suna kyamar baƙaƙe. Amma ni har ƴan uwana baƙaƙe ma ƙyamata suke." Ya kwantar da muryarsa ya ce, "Mutanen China suna da ƙarancin nuna wariyar launin fata. Su kuma mutanen mu son zuciya ne kawai da rashin bawa abin da muke da shi muhimmanci." Da sake jan numfashi ta ce, "Ni fa bayan baba da mama, kai ne kawai kake cewa ina da kyau. Sai Nur, gani nake din Najeriya na fi kowa muni." Ya ɓata fuska ya ce, "Ban hana ki faɗa irin wannan magana ba. Me kike nema ne a yanzu da Allah bai miki ba? Ubangijin da yake yana son ki, mama na son ki, ni ma ina son ki. To me kike nema kuma?" Ummi ta girgiza kai ta ce, "MD kenan. In aka ce ina da kyau, wallahi sai in ji kamar zagi na ake. Saboda na fi saba da jin kalmar cin mutunci. Ni kuma wallahi a duniya, a yanzu dai ban sani ba ko nan gaba, amma wallahi baki ga yadda kike min kyau ba. Komai naki san shi nake. Wallahi duk macen da na gani sai in ga bata kai ki ba. Ina kaucewa auren Safiya ne saboda a yanzu in dai na ƙara aure ba zan iya adalci ba. San da nake miki na daban ne. A ƙasan zuciyata nake jin ki. Ba na son wani abu na rashin daɗi ya raɓe ki. Ban san ya zan misalta miki ki gane ba ne, Ummi. Kawai ni dai ki yadda ki saka a zuciyarki ina son ki. Kuma wallahi ban taɓa ganin munin ki ba ko da sau ɗaya. Kawai ji nake duk matar da zan aura ba zan samu biyayya da kula da nake samu a wurinki ba. Mutane kawai suna ganin mu ne, amma ba za su gane tarin baiwa da Allah ya miki kala-kala ba. Su munin ki suke gani, ni kuma abubuwan da nake gani game da ke ba za su lissafu ba. Ina son ki, Khairun Nisa'i." Sanyin iska wurin da daɗin kalaman Rehan ya sa wani irin shauƙi ya kama Ummi. Ta dinga jinta a sama. Kalaman Rehan suka sa ta dinga jin kamar duniya babu wadda ta fi ta sa'ar miji. Abu kamar a mafarki, ita da ake cewa ba za ta auri ba, sai dai a taimaka a aure ta saboda muninta. Amma ga shi yau Allah ya gwangwaje ta da miji na kerewa sa'a. Kalaman Rehan ko ƙarya yake mata sun yi mata daɗi. Da rungume shi sosai tana cewa, "Allah ya bar mu tare har aljanna, zauje janna. Kana cikin mutane masu muhimmanci da suka haska fitila a rayuwata mai cike da ƙalubale kala-kala. Don Allah kar ka daina sona. Ko za ka yi aure a gaba, ka so wata, don Allah kar ka daina sona. Ko ka daina sona ka ɓoye min don Allah. Kulawarka ta yi tasiri a rayuwata. Idan na rasa soyayyarka da kulawarka komai na zai iya komawa farko. Kai kaɗai ne fata na a yanzu. An ce wata rana ana gajiya da juna, to don Allah kar ka gaji da ni." Ta ƙarasa magana kamar mai magiya. Ya sa hannayensa biyu yana shafa bayanta yana jin yadda take kuka. Soyayya da aka gina da tubalin toka ita take gushewa. Tamu kuma da tubalin dutse muka gina ta. Ni da ke har aljanna, baby na. Ya ƙarasa magana yana ɗago fuskar ta ya share mata hawaye. Tausayi Ummi ya ci gaba da mamaye masa zuciya tare da jin zai jure kowane ƙalubale Ummi ta samu farin ciki. Kwanakin su Ummi 8 a ƙasar, ɗaya daga cikin waɗanda suka ci abinci tare da su Ummi ta nemi izinin Ummi akan tana son ta ɗora bidiyonsa da suka yi ita da Ummi a YouTube. Babu tunanin komai Ummi ta ce mata to, saboda yadda ta san da shigarta ta mutunci ta bidiyon. Sai dai kwana ɗaya take nuna Ummi adadin views ɗin da bidiyon ya samu. Ya tafi viral da yadda mutanen ƙasar har ma da wasu suke sharhi akan Ummi. Communication da mutanen yana ba wa Ummi wahala, don su ba su iya turanci ba, ita kuma ba ta jin yarensu. Amma duk da haka mutane na musu tambaya, wasu lokutan har da live video suke yi da Ummi. Suna yi mata tambayoyi akan mutanen Afirka, a gaya mata tambayarsu da turanci, ta ba su amsa da turanci a fassara musu. Shi dai Rehan sai dai ya kalle su ya dariya. Ya san suna takura Ummi don ba son mutane take ba, gashi kuma kamar ma tsoronsa take ji. Sai dai ya ƙyale su ne saboda watakila a dalilin hakan Ummi ta samu wani ci gaba a rayuwarta, wanda zai tabbatarwa da duniya musamman masu nuna cewa ita mummuna ce, ba za ta yi achieving wasu abubuwa a rayuwa ba saboda kalarta. Har tambayar da suke akan ƙabilar Hausawa da Najeriya, duk da akwai masu tambayar cike da izgili ga ƙasar, sai dai cikin hikima da dabara ta aiki Ummi ke ba su amsa. Sai da Ummi ta fara damuwa da yadda adadin masu zuwa ganinta da hotuna da ita ke ƙara yawa, kamar wata halitta ta daban, ga kuma kyaututtuka da ake ta bata. A daddafa suka yi wata ɗaya, Fatarta ta ƙara kyau. Dole daga ita har Rehan ɗin abinci ba kowane iri suke iya sakin jiki su ci ba. Ummi ta tara kyaututtuka sosai. Ran da za su tafi, ƙawarta da suke bidiyo ta yi mata kyaututtuka. Dan zaman da suka yi sun saba da ita, suka yi ta tambaya yaushe za ta dawo. Rehan ya ce masa sai wani lokacin. A jirgi ya dinga yi Ummi mita daga zuwa ƙasar mutane ta zama sele. Shi fa haushi yake ji yadda ake saka ta a social media. Cikin damuwa ta ce, to me yasa baka gaya min baka so ba? Ka bari muke ta yi. Ni ba na son su ga kamar na yi musu wulaƙanci ne. Ya yi murmushi ya ce, sweetheart, komai yana da sila. Tsakani da Allah zuciyata kamar za ta fashe. Ana ta tallata matata. Amma sai na tuna ke ɗin 'yar jarida ce tun ainihinki. Kuma ban san alkhairin da zaki iya samu a sanadin hakan ba. Ina fata ko iya haka a ranki zaki ji cewa ke ta musamman ce. Kalli dubbannin mutanen da ke bibiyar life ɗin da kuke yi. Ba kuma wai don kina wani abu na musamman ba. Kalarki da irin halittarki da mutane suke kushewa, su ita ta ja hankalinsu. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ta ci gaba da wasa da yatsun Rehan da ke hannunta. To ai dama Bahaushe ya ce idan wani ya ƙi ka da yini, wani sai ya so ka da kwana. To, gidan jarida sun gama wulaƙanta Ummi, gashi a duk duniya ma yanzu aka ganta. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.